تنسيمها تمرغ خدا بالضريح مناجيا، وصدق وصديق جليساك بعد ذا، شهيد فطبت النفس للنفس شافيا، فقدر لبرح الشوق والحب قدره، فتبكي بما تذري المزون البواكيا. سلام على روض الحبيب وبعده، سلام على روض الذي كان ثانيا، سلام على روض الشهيد سراجنا، سلام على الأحباب هذا المعاليا، سلام على زوج البتول وزوجه وثالث أركان الخلافة ساميا، سلام على أهل البقيع جميعهم يحييهم تيم بأفريقيا ساويا. رياض عريضات ديار أحبتي، وألكت نيار الشوق للقلب صاليا. وقى الله سفنا بلغتني بلادهم بآمي فدتها النوق تملى السواقيا. محمد ياسين وأحمد حاشر وآكب والهادي نفى الكفر ماحيا. عليه صلاة الله من كل ذرة، كذاك سلام للصلاة محاكيا. حق قدره وانكداره العظيم. فشهد لذاك العظمة. To a idan ba a manta ba, muna cikin harafin ya'u, wanda shi wannan harafin ya baiti uku ma kawai muka yi a ciki. To abinda zai fi kyau sai a dawo daga farko farkon shi wannan ya ɗin nan. To kaga za a fi gane inda magana ta taso da inda ta sauka. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, kamar yadda aka sani, diwaninsa wato wata mafuskanta ce da ya kamata masu yaban annabi su dinga kallonsa, saboda irin baiwar da Allah ya masa. Kuma aiko a Hausa ana cewa da na gaba ake gano zurfin ruwa. Kuma shi ɗan adam, masana ilimin jinjinawa, masana ilimin naƙadi suna cewa bai isa ya fara daga zero ba. In kaga ɗan adam zai fara abu, dole sai ya fara daga wajen wani, ya ga yaya wani nan yayi, shi ma sai ya koya. Ko irin ƙasashe waɗanda suke son ci gaba, ai kaga ba dogaro suke da iya iliminsu ba, sai su tashi waɗansu wakilai a kai su wata ƙasa su gano ya ake yin kaza, sai su zo su ma su ɗabbaƙa a ƙasarsu. To ballantana yaban manzon Allah, halara mafi tsada, halara mafi ɗaukaka, ka ce ni kaina na iya yadda zan gaya wa annabi, ba za ka iya ba wallahi. Sai ka samu waɗanda su sun gabace ka a ciki. In kana kallon abin da shehu yake yi na yaban manzan Allah, za ka ga wato har ma da kansa za ka je na cewa wa'azkur baitan ƙila ƙabili, zan faɗi wani baiti amma ni ba ni ne baitin ba, ni kaina wani ne iyi shi, ni ma na ga ya dace ni ma in faɗe shi. To kaga haka ake yi. To saboda haka shi wannan diwani na Shehu radiyallahu anhu, mutane za su jana cewa diwani diwani. A shi ma'anar diwani wani rumbu ne da mawaki yake tara waƙoƙinsa a ciki. Yanzu al-Imam al-Busiri akwai diwaninsa, yanzu da Alburda da Hamziya, ai kaga waƙoƙi ne ƙwaya biyu kawai na al-Imam al-Busiri. Amma ka je ka ɗau diwaninsa, ka ga baiti ya fi 1000 a ciki. Za ka ga waƙoƙi sun fi guda 500 a ciki na yaban manzon Allah. Diwanin Busiri diwani ne da kaga wannan diwani na Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Shi sa zaka ji ma a diwanin Shehu nan zaka ji an cewa fa ma tarakal Busiru qawlan liqa'ilin. Busiri bai kyala zance Bai bar wani faɗi da za a gaya wa annabi shi bai faɗa ba, in ji Shehu. Fa Ka'abun wa Hassanul madihi takallamu, da Ka'abu da Hassanu sun yi zance akan annabi. To haka ake so ka faɗo suwa na suwa ne. Shehu ya ce ma wa Yusufu wal Busiru khairu khadimi. Ce Shehu Yusufun na Bahani ba ƙaramin baharu ba ne a cikin sha'anin annabi. To saboda haka wannan diwani na Shehu babban magana ce. Ya yi zantuttuka masu kyau, ya bi manhaji mai tsada, Allah ya masa mauhiba, ya ba shi karamci, zuciyarsa ta naɗi abu mai yawa na ƙaunar annabi, wanda sharhinsa da ka gina cewa sharhu widadi zaka anhul mahariku, a ce za a yi sharhin ƙaunata da annabi takarda ba ta iya ɗauka ba. Wane mutum? Isa kuma yake cewa wa burhanu hubbi fika awdahu min shams. Yace wallahi hujjar da ta nuna ni masoyinka ne ya fi rana bayyana. Haka yake malam. To saboda haka Shehu radiyallahu anhu ya ɗauki fagage da yawa na yaban annabi. To a cikin fagagen da ya ɗauka, wani lokacin idan zai yi ƙafiya, to ƙafiyar sai ta ta'allaka da abin da ya shafi wato abin da ya shafi yaban garin manzan Allah kamar Madina. To kamar wannan kafiyar ita ma abin da take magana kenan. To a ciki farko zaka je na ca zamaniya, ni zamani na tun daga farkon ran da na fara har zuwa ran da zan ƙare, ce la anfaku, ba zan gushe ba, uhudi ina ba da kyautar alƙawafiya ƙafiyoyi. Ma'ana kullum aiki na in miƙa saƙon kyautar yabo ga Annabi Muhammad. Liman ƙarsafa ga annabin nan da itsarkaka lil haƙƙi ga Allah, wafiyan yana mai cikawa bil haƙƙi da gaskiya. Annabi ya fara da gaskiya har ranar wafati akan gaskiya. To Shehu ya masa yabo a haka. Sai ya ce ujalisuhu, ina zama da annabi da hari tsawon zamani. Ujalisuhu, ina zama da shugaba da hari tsawon zamani na, kullum ina tare da annabi. Ta ina? Sai ya ce bi ruhi, da ruhina. Kullum raina akan annabi yake yawo, kullum raina akan manzan Allah yake kewaya. Ba ku wanda ya isa ya jayayya da wannan. Don kuwa in kai kayi jayayya wannan, sai ka ce a ce maka kai ma kullum ranka akan kuɗinka yake kewaya. Ko za ka yi musun wannan? Ko a First Bank ko GT Bank, kullum nan ne ka'aba zuciyarka nan take dawafi. Ne me zai shigo, me ya shigo? Bismillah, shigo. Bismillah. Bismillah.
Bismillahir.
Kullum duk ɗan adam da ka sani, yasa ka je Shehu ai ya faɗa a can gaba, ara kulle insanin buli bi mahabbati.
Na'am.
Kowane ɗan adam akwai masifar da aka lanka yawo ta soyayya ba, akwai ta. Wani yana nan haka, wani muka haɗu da shi, wani abokina, ya ce da wataran mun je da shi ya nuna mun wani tafkeken fili, ya ce filin nan ya kai miliyan 500. Yace to ina da wani ma irin wannan, ina da wani ma irin wannan, guda uku. Yace amma da za mu rabu sai ya ce dan Allah ina so ka taimaka min da addu'a. Nace ta me? Yace bacci ne ba na iya yi. Nace me yasa?
Kai da kake da wannan maɗuɗuwar dukiya. Yace ai in na kwanta ne sai zuciyata tana kewayawa akan kuɗin. Ina tunanin waya makoma dukiyar nan tawa.
قدرا على ما يشاء.
Ina za su, ina wa zan wayi gari akan ta. Yace kuma kullun na saka ATM na zaru kuɗi, na ga lissafin kuɗi na ya koma baya, hankali na tashi yake. Yanzu wannan zai inkarin wannan magana da Shehu ya faɗa?
Wane mutum?
Kaga shi yana zama da dukiyarsa bi ruhihi kenan. Dukiyarsa nan ce ka'abar zuciyarsa, nan take dawafi. To yadda kaga haka, to akwai wanda shi kuma akan annabi tasa take dawafi, irin su Shehu Ibrahim.
Haka yake alaihi salatu wassalam.
Haka ya faɗa. Bi ruhi da raina, wa ruhihi da ruhin annabi.
Alaihi salatu wassalam.
Wa hal majlisul ashbahi. To yanzu kullum ina tare da manzon Allah, zuciyata kullum tare da shugaba take. To yanzu jikin ma zai iya samun dama ije a zauna tare?
Allah.
Yadda kwa jiki zai je a zauna tare shine ka shiga jirgi ka sauka a birnin Madina. Mota ta ɗauko ka ta taho da kai masauki. Kai wanka ka sa kayanka sababbi, ka fesa turare. Akwai rana mai daɗin wannan? A ce yanzu gurin Kamilu Zati za ka je ku gaisa. Eh? Ka shiga babu salam. Malam in ka zo shiga babu salam, ji za ka yi kaman babu duniya ma gaba ɗaya. Ba duniyar dama. Za ka shiga babu salam. Billahi lazi sai ka ji duk wani musibar bashariya ka Allah ya kwashe ta. Gurin manzon Allah za ka shiga. Za ka shiga nan majalisar ashbahi ya zo. Ga jikinka, in ka shiga jikin annabi yana ciki. Zatin annabi yana ciki. Wanda Allah yake cewa allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidin. Inda ubangiji yake cewa la uqsimu bi hadzal baladi wa anta hillun bi hadzal baladi. Ina rantsuwa da wannan gari, kana tabbata a cikin garin ya Rasulullah. Madina kenan. Ka shiga rawdatu min riyadil jannati. To shine shehu ya ce ba tun yanzu ba raina da'ira kewayo ike akan ka ya Rasulullah. To yanzu zan samu jikin ma izo. Wahal majlisul ashbahi, yanzu mazaunin jukkuna, ashbahu jukkuna, kad hana taliya, lokacin haduwarsa yanzu yayi a rani. Shehu ya ce ina gani na iza wa faitu ahmada za'iran, duk sanda naje na ziyarci annabi, in dai na shiga rauda na ziyarci shugaba, sa qadilu banatil fuadi, ya ce wallahi buƙatar zuciyata ta biya. Haka zaka ji kana shiga kai sallaman nan a gurin shugaba, sai ka laluba ka ji bukatun masu gudu. A to ai buƙatar ka ta biya, me zaka nema bayan annabin? Eh, babu wani abu da zaka ko a nan gun zaka ce mota kake so a baka. Haka wani ya gaya wa Shehu Alaraji, ya ce ai na nemi lamanan mota ma da naje shan baki. Ce to sai ya shiru. Ce da ina ganin ba ƙaramin mai hankali ba ne kai, ashe mahaukaci ne kai, tuburan ashe ba ka da hankali. Gurin shugaban za ka je ka ce wani mota kake so a ba? Eh? Abu kai wayo ba. Eh? Abu kai wayo ba malam, baka san ma me kake faɗa. Eh? Wajen wanda sirrin sammai da ƙasa yana gurinsa, wanda albarkar lahira da duniya tana hannunsa, wanda sirrin tsira duniya da lahira shi aka bawa, wanda alkanzula azamu na Allah yana hannunsa, ka je gurinsa ka ce wai mota kake so? Ka ji fa wai alamun je ma ka samu mota. Uzu billahi. Shine ran nan muna karatun a jafa nace misali fa kamar ka je gurin shugaban kasa ne fa.
Ka samu wahala, duk wahalar da ka sha ta ganin shugaban ƙasa, an ce ka zo ka shiga, ga ka gashi kuna zaune, sai me kake buƙata? Kai shiru ka ce sababbin 'yan 50-50 nake so, bandar ɗaya. Jununin wani iri ne wannan? Eh? Ka ce su kake buƙata, ya aika banki a kawo ma 'yan naira 50-50 leda ɗaya. Eh, shi ne bukatarka. Akwai wani mahaukaci a duniya da ya kai mutum wanda yi wannan? To kaman to wanda ije gaban annabi ya ce a bashi wani abu, to bai kai wannan ba. Ƙware kuwa. To ya shau ya ce da na je na sadu da annabi, to na biya buƙatar zuciyata. In ka je gun annabi, yardar Allah ake nema. Sami yardar Allah. Eh, ka samu ridallah. Eh, wa man zarahu fallahu yaghfiru zambahu.
Haka yake.
In ka je ka roki Allah, ce albarkar mazaunin wannan gida, Allah laifuka na ka yafe mu, ka sa kuma in cika da imani, kalamun ce mun cikawa da imani. Abinda zaka nema kenan. Abinda zaka nema kenan. Kalamun ce mun sa'ada duniya da lahira. Inda zaka nema kenan. To shehu ya ce na biya buƙatar raina. To saboda haka nan shehu, kamar yadda za mu tashi yau, sai shehu ya ce to kaga saduwa da annabi ai duk biyan buƙata kenan. To ya ce fa sababu zalika, faɗin nan fa'u sababiyya ce. Shahiz, ka kaifafa al'azma ɗaurin ƙudurin niyyarka lizaka, saboda samun wannan damar ka je ka ziyarci annabi. Eh, ka ɗaura niyya, ka ɗaura niyya. Allah ya baka kuɗi, to ka je ka sai ticket, a yi ma visa, ka kama hanya ka je Madina. Ƙwarai, ko akwai inda za ka je bayan nan? Babu. Warkab shimillatan, ka hau taguwa mai ƙarfin baya. To yanzu sai a ce ka je ka shimillatu a nan, an kana da hali, to kar ka je kana biye-biyan jirage 'yan ƙanana-ƙanana, ka je ka hau babban jirgi mai tsada, a ba da kuɗin first class ka shiga. Haka wani sharifi ya gaya wa, ya ce in je Madina kuma in ɗau rigar da na taɓa sawa a Najeriya in sa a can, ba zai yiwu ba. Ya ce gurin babba na je, in kwana 10 zan a Madina, riga 10 zan ɗanka. Ce kullum sai na sa sabuwar riga in je in gaida shugaba. Ya ce in zuba kuɗi a jihuna da suka kai kamar dala 10,000. Abinda zan yi, in gidajen abinci zan je in ba da kuɗi a ciyar da bayan Allah. Hidima na je yi a gurin annabi. Ki duk sai na ba da su, na ciyar da wannan kuɗin a wannan garin na annabi. Na je hidima na je yi. Haka yake mala. Wato dinika min baɗaha amma kana ƙasiya. To wannan nisa, ita wannan taguwa mai ƙarfin baya ta naɗe ma shi, yanzu yanzu nan ka ganka a garin shugaba. Haka yake. Malam, da ka shiga jirgi an samu awa 4 cif ko awa 5, kana saukowa sai da ka fara ganin Larabawa, sai ka ji sirrin shugaba ina kewaya maka. Yanzu ka sauka a wadin Annabi Muhammad. To tun daga saman jirgi ka leko ƙasa ka gani, yayi kama da inda ka baro? Da Shehu Ibrahim ya leko ya ga yadda birnin Madina yake, yake cewa famalun dunan za ta shumu ilbawazigi. Da iga fitulun Madina mala, ya ce London ga inda aka wulaƙanta ki, ga gidan haske na zahiri da na baɗini. In haƙiƙar haske ka leƙo wannan wadi da annabi ya rayu, kai malam, abun ba shi da iyaka. Allah ya sa su mazaunan gurin sun san albarkar da suke ciki, sun san albarkacin wanda suke ci. Saboda da zatin annabi yana nan ne fa da abin ya zama haka.
Billahi allazi inda ba a nan yake ba, yanzu banda kuraye da zakuna ba komai a gurin nan suna yawon su. To sai zama zatin shugaba nan ya zauna, to nan ba abin da ba za ka gani ba na arziki, na daraja. Yanzu abin da wani yake faɗa mun yau a faɗin duniyar nan ta Malik Yawmiddin, duk inda ka sani yau a duniya, har ƙasashen nan super powers ɗin nan, kowaɗanne a cikin matsin tattalin arziki suke. Saboda me? Saboda mu'amala da bankuna masu amfani da riba. Kowane ba inda ba abin su bashi. Malam babu inda tattalin arzikinsu yake a tsaye kyan sai Saudiya, sai inda shugaba yake ma, sai gidan tsarki alaihi salatu wassalam. To haka ne. To ka je nan da ka hau wannan taguwa, mu yanzu sai dai mu ce jirgi, ba maganar taguwa. Ko za ka hau taguwa ka kama hanyar tafiya a ƙafa? Ba zai yiwu ba, sai ka shekara ba ka je ba. Nan ku awa 4 za a yi, ku awa 5 ka sauka. Daga can ma za ka yi waya in za ka dawo, ai maza ɗauko mota ga kanan za ka taho. Daga makafa yanzu magabata sa faɗa haka. Akwai wani amini na mahaifinsa ya yi tafiyan nan ta ƙafa, sun tafi a ƙafa ma, suna tafi za su Madina, za su suna tafi, suna tafi duhun dare ma, suna cikin tafiya suka hango fitila an hasko ta. Suka ce ga waye wancan duhu, to ba a ganin ko tafi ba a gani. Suna tafi, suna tafi, sun kusa da mai fitilan nan, ashe namijin zaki ne yake tafiya. To inda Allah ya taimake su da ya gunza wani uban ihu, nan take kowanne ya sume a gurin nan. Ya ce abin mamaki, har tsuntsayen da suke kuka a dajin sai da suka daina kuka. To kaji irin wahalhalun da ake gamuwa da su in za a tafi, amma saboda shauƙin zuciya ba ruwansu da wannan, haka za a tafi gurin shugaba. Allah ya ƙara masa tsira da mu. To yanzu sai Allah biya naɗe wannan wahalhalu, jirgi za ka shiga kurum. Allah ya hore mana, Allah ka lamunce mana, barkacin annabi. Wa yudnika min ardil habibi rasimuha, sannan rasimuha kofatan wannan taguwa, yudnika zai kusanta ka min ardil habibi zuwa ƙasar annabi Muhammad. Tumarrigu hadda, ka je ka turmuza kundukukinka biddarihi a shabbakin annabi, manajiyan kana mai asiri da shi, kana mai asiri da shi mal sallallahu alaihi wasallam. To idan ka je nan, in ji shehu, fasidiqun kaga gaskiya, wa siddiqun da mai gazgata gaskiyar, jalisa ka su ne abokan zamanka. Siddiqu annabi fa kenan, shine gaskiya. Siddiqu kuma wanda i gazgata annabin shine sayyidina Abubakar. Yace da ka shiga nan gurin to ka su ne abokan zamanka. Fa ba'da za shahidun, bayan nan sai sayyidina Umar. Fadibtan nafsa, a nan gurin zuciyarka za ta yi daɗi, shafiyar linnafs, kana mai warkar da zuciyarka daga dukkan illar da ta same ta. Allah ka ba mu ikon zuwa wannan guri. Waɗanda ba su je ba, ya Allah kai ka taimake su su je. Eh, ka sanda muka je malam rana ta farko, Shehu Allah Razumi ya dinga kuka. Na kasa manta da wannan. Wani zance ya ɗauko da duk ba mu zaci zai wannan magana. Kuka, ya dinga kuka. Ce kukan da nake yi, mahaifina da kukan rashin zuwa gurin nan ya bar duniya. Ni kuma gashi a cikin karamcin Allah na zo. To duk ran da na shigo wancan kukan nasa nake tunowa. Da ya tafi ya bar duniya bai zo nan ba. Ke duk wanda ya bar duniya bai zo nan gurin ba, a tausaya masa. Baka shiga gidan manzan Allah ba, tsakanin gwalagwalan nan kana tafiya, Ka ga wani arziki da ya shallake kwakwalwar ɗan adam. To nan ne gidan manzan Allah alayhi salatu wassalam. To ka je nan za ka samu daɗin zuciya, rayuwarka za ta yi daɗi in ka shiga Madina. Allah ka kai mu. Faqaddir li barhi shauki wal hubbi. To idan ka shiga ka zauna a kusa da annabi, to ka gwada tsananin shauki da soyayya a gurin. Idan hakikar shauƙin annabi ya zo maka a gurin, fata biki wallahi sai kai kuka. Bima tuzril muzunal bawakiya, da abin da ya wulakantar da gizagizai masu zubar da ruwa. In ka je Madina zaka iya irga adadin waɗanda kaga suna kuka?
Na.
Wajen ruhi ne mala, ruhul arwahi. Wani lokaci na fito daga nan babul baqi'i, lokacin ba a yi wannan kange-kangen duk ba a yi shi ba. Malam, mutane sun fi dubu a gurin nan, ana tsatsaye kuro, kowa shi ya san me ke ji a zuciyarsa. To kana guri mafi tsada, ƙofar gidan shugaba alayhi salatu wassalam. Allah ya kai mu wannan guri. To shehu yake cewa salamun ala rawdil habibi, aminci da gaisuwa ya tabbata a bisa wannan raula ta Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ba'dahu, bayan sa, salamun ala rawdil ladhi kana saniya. Allah ya aminci da gaisuwa a bisa raudan nan ta shabbaki na biyu, wanda shine na biyu, saniya sunai ne iz huma fil gari. To yanzu a makwanci ma suna nan tare, sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda. Salamun ala rawdi shahidi, gaisuwa ta tabbata a bisa dausayin wato raudan nan ta ashahid shahidi sirajina, wanda shine fitilan mu, sai na Umar kenan. Salamun alal ahbab, aminci ya tabbata ga dukkan masoyan annabi hazul ma'aliya, wanda suka tarar da ɗaukake ɗaukake. Salamun ala zaujil batuli, aminci ya tabbata a bisa mijin nana sai dan Ali wa zaujihi, gaisuwa ta tabbata ga matarsa yar sayyidina Rasulullahi. Mallam, in ka shiga ka gaida manzon Allah, to idan ta bayan ahli sufa ko kuma ba ta bayan ahli sufa ba, in ta nan muwajaha ka gaida shugaba, to in ka taho zaka ga ƙofa da zaka fita straight. To ba ka fita daga ƙofar, akwai wata kwana kuma. To wannan kwanar in ka shiga nan ne ɗakin na Fadimatu Zahra. Malam, wajen ijaba ne nan gun, amma kaga yanzu mutane ba a san gurin ba, san gurin ba, daga baya ne nan gurin. Akwai abubuwa ne a gurin nan sun fi ƙarfin lissafi. Dai ka kintaci ya abin da zaka gani kurin. Malam, ga in ka shigo raudar, ga ustuwa na tusarir tana nan, ga ustuwa na tulufud tana nan. Duka inda shugaba nan, duk al'amudan nan da ka gani akwai abin da annabi yake a gurin. Akwai inda in baki suka zo a nan gurin yake zama, to al'amudi ne a gurin yanzu. Inda in ka je gurin, to da ka shiga wannan risa ta yi tsada yanzu, ta yi tsada. In an buɗe ɗin sai ka ga in ka ce kana ganin laifin wannan hukuma ta sun hana shiga, in kuma ka duba wani ɓangaren sai ka ga babu laifin, ba laifin.
Akwai jama'a.
Jama'ar ta yawa ba. Ruhi yana ina son shugaba, rawukan bayi annabi suke so mala.
Wani kuma ya shiga ba zai fito ba.
Wani ya shiga ya dawwama kenan. To yanzu abin tsadarsa ta kai in ka shiga minti 10 za ka yi ka fito. Kai in jama'a suka yi musu yawa ma minti 5 za ka yi wallahi. Sai lokaci taya ya yi za ka fita. To ni nan ko sakan ɗaya ne ba ya ishe ni ba. Ka leƙa ma baka zauna ba ka fito ka tafi ya ishe ka. Manzo Allah ya wuce haka ma. Tsadarsa ta wuce haka. Nisa da an ce tashi to maza ka tashi. Ka towaka. Nan dai zatinka ya shiga to shikenan. Bukata ta biya.
Tunda ka ji abin da aka faɗa, shekara ɗaya fa, wata 2, wata 12, mutanen da suka shiga nan gurin mutum miliyan 280 ne suka shiga. Miliyan 280 fa su suka samu dama suka shiga wannan guri suka ziyarci shugaba. Wani ɗan adam aka taɓa yi haka? Waye a ina aka taɓa yin haka a doron ƙasa? Inda Allah ya rantse da gurin? Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Salamun wa salisu arkanil hilafati. Sannan kuma aminci ya tabbata a bisa ma'abocin wato rukunin halifanci na uku, sai na Usman. Samiyan yana maɗaukaki. Shi kuma ina nan a baki a shi kuma. Shi kuma Imamu Ali ana can a Iraki. Allah ya ba mu iko mu je mu ziyarce shi. Eh, kaga amfanin samu kenan. Ka ce yau kurin a buga maka ka sai ticket kai tafiya ka kaje Iraki ka ziyarci Sayyidina Ali, ka ziyarci Sayyidina Husaini, ka je duk mashahidu na Annabi ka ziyarce shi. Ai ka abu yayi daɗi malam. To saboda haka Shehu yake cewa salamun ala ahlil baqi, gaisuwa ta tabbata ga yan baki a gaba ɗaya. Isa duk sanda ka je Madina ka kintaci lokacin da aka buɗe baki ka shiga, ka je ka shiga. Sai na Umar Usman yana ciki, sahabban Annabi 12,000 ne a cikin baki'a suna nan. Duk wanda aka tona shi za a ga yana nan a ciki kwance. Yasa ɓangaren su ma ba a kusanta gurin, ba a kusanta gurin. Ga matan shugaba alaihi salatu wassalam suna na Aisha, suna na matansa ƙwaya biyu ne ba sa cikin Madina, ba sa baki'a. Daga Nana Maimunatu, ita tana Maka, ka ce a raka ka inda take, ka je ka gaishe ta, mu ma mun je. Sannan ka tafi ka gaida shugabar mata Nana Khadijatul Kubra. Allahu akbar. Ka je ka gaishe ta, ce ki mana izini ki lamunce mana samun yaddan mijinki. Allahu akbar. Ita ce baba Saida Fatimatu Zahra. Duk wani sharifi a duniya ita ce kakarsa. Mala, wannan daraja ta kare a nan. Wanda Sayyidul Wujud ya ce na rantse da Ubangiji Allah bai canja mun wacce tafi wannan ba. Nana Khadijatul Kubra. To tana nan, makuncinta ina nan. Akwai sahabbai a ciki. Ga Abdullahi bin Zubair yana nan a cikin makabarta ita Saida Khadijatul Kubra. Wata katuwar makabarta ce mala. To ita nana, ita ku Nana Maimunatu a can wata unguwa take, ita kadai ce a kusa da wani gefen hanya take ita kadai. Saida Maimunatu. Allah ya ba mu albarkacin su. To sannan su dukkaninsu kuma suna cikin baki'a. Baki'a makabarta ce ta ahalin Annabi. Manzo Allah ce duk wanda yake cikin Madinan nan ya cece shi malam. Ina cikin tawagar Annabi. Shehu ya ce salamun ala ahlil baqi'i, aminci da gaisuwa ita tabbata a gurin yan baqi'a dukkaninsu. Yuhayyihimu taimun, wannan masoyi yana gaishe su. Mai gaishe su wani masoyi ne sawuyan wanda yake a zaune da Afirka, a Afirka, a Senegal. Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa yadda. To sai mu tsaya nan, sai kuma lokaci na gaba sai mu ƙara sabo.
Za mu yi da lafiya.
Allah ƙara mana son shugaba. Yau ka ga zancen Madina ne tara mana. Allah ka sa mu je Madina nan. Allah ka yadda mu je Madina. Barkacin shugaba alayhi salatu wassalam. Wa'anda suka je Allah ya sa su ta zuwa. Allah ya sa ai ta zuwa. Shugaba ne fa ya ce duk wanda yake da ikon ya je Madina ya rayu har in mutu to yi haka. Kaji fa. Eh.
Kana da iko ka je ka zauna a Madina har lokacin ajalinka ya zo? Manzo Allah ya ce na lamunce maka yi haka. Dan arzikin da yake cikin Madina. Madina akwai daɗi. Madina akwai karamci. Duk abin da ka roki Allah cikin Madina sai an samu. Wallahi. Ba wai ka zo ma a cikin garin ma kurun. Shi yasa duk wanda ije Madina, malam, ko a cikin hotel ɗinka kake, ka san me zaka dinga faɗa kuma ka san me zaka yi, dan a cikin garin nan babu wasa. A ko ina kake, ka tafi cikin ladabi, ka tafi cikin aminci. Karka, manzo Allah ya ce duk mutumin da ya kawo aika aika cikin Madina ko yayi aika aika cikin Madina, Allah ya tsine masa albarka. Ba a yi, ba a wasa. Nan garin manya ne ma. Isa kar a je Madina kaga an fito reception a hotel ana ta surutu, ana ta hayaniya. Ba a yi wallahi. Mutum ya yi barna, ya yi barna. Eh, tsakaninka da hotel ɗin nan ka zo kai wanka, ka sa kayanka, ka kama hanya ka tafi. Aiki ka je yi, aikin salati ka je yi. Ka je ka samu wata ƙofa ko ka samu wani guri kai zamanka, sai ga na zo ya shugaba, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi tun safe, kai ta salati, ka tsaya. Malam, in an lokacin sallah yayi ka tashi ai sallah. In an gama kuma kana jin yunwa, ka fito ka je ka samu abinci ka ci. In ka ci abinci can jimawa ka kuma dawowa. Aikin da ka je yi kenan. Kwarai, Allah ya dan mana da haka. Allah mun gode maka. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba alayhi salatu wassalam.
آمين.